Sai ka zan kai ne babba ba. Idan Allah subhanahu wa ta'ala ya kasance ka zama babba, sai ka zama. Kawai ka dari da gaske ka, abin da kake iyawa ka yi, wanda ba ka iyawa ka yi haƙuri. Allah subhanahu wa ta'ala ya san abin da kake yi. Zai yi ma hisabi ne akan abin da ya baka iko ka aikata. Allah ya taimaka mana. Amma duk al'ummar da Allah subhanahu wa ta'ala ya jarrabe su da ganin ciwon shugaba, kurjin shugaba, raunin shugaba, ko da inda suke bin shi, wannan al'umma yana goya su daidai. In dai an samu ba su yi mai tawaye ba, to za su zauna duk su canye nama shi, duk rumfar da suka sai sun ɓace shi. Duk rumfa, to za su ci gaba da kai mai hari ko ina. Allah ya sauƙaƙa, Allah ya kare. Wannan arewaci na Najeriya, Allah ya taimake mu. Su can suna da jagora, musamman Yarbawa, amma munan ba mu da mai sauti ɗaya wanda za a yi. To, kana tare da shugaba, shugaba yana iya sakin baki ya soki wani abu na addini wanda zai zaburar da ɓacin ran wasu na shugabanci, kaga an samu matsala. Shugabanci yayi? Shugaba zai yi wani abu, kana shugabantar mutane, akwai 'yan izala, akwai 'yan ɗariƙa. Idan ka soki casbi, to duk ɗan ɗariƙa za su kana da haushi kenan game da shi, abin da zai ɗauka kenan. Har kila ka taɓi gemu ko masu ɗage wando ko wani abu, shi ma ɗan izala zai gani akwai matsala kenan, ba ka son su. Kaga ya kamata a ce ka mallake kalmominka, kai wanda a jagora game da al'umma da kake jagoranta. Tun da jagoranci kake yi, kuma ba ka son ka wahala. Mutum uku in kana jagorancin su, ka samu haɗin kan mutum biyu, ba ka samu na mutum guda ba, wallahi akwai wahala tare da kai. Ko ba? Akwai. Kana jagorancin mutum uku, sai ka samu wani guda cikin su shi ba daidai ba, akwai matsala. Sannan ka sani, wallahi ran da duk jagoranci ya kama kana nan kana gane kuran ka cewa lallai kayi abin da bai dace ba. Don haka ya ku jama'a masu da'awa, lokacin da muka hito muna yin da'awa, da'awar nan Allah na nan na kallon mu, kuma duniya tana kallon mu. Shin menene manufa? Shin a gane addini ko a gane mu? Me muke so? A gane addini ko kuma a gane mu? In dai a gane addini ne, to ina ganin babu buƙatar sai na linka sai ma wani wawa jahili da kiki da sauransu. Kawai in ci gaba akan titi na da karantarwa. Abinda na sani in faɗi, wanda ban sani ba a yi haƙuri. A yi haƙuri. Allah ya taimaka. Allah ya tabbatar da alkhairi. Ina da yin ɗan gugar zana? Ai gugar zana ake yi. Wanda ka yi ina son mutane na gane. An gane wannan sosai. Allah ya taimaka. To na daga cikin jagoranci akwai limanci na sallah. Na daga cikin jagoranci akwai limanci na sallah. An gane? Akwai na sojoji, kwamandan sojoji, akwai na 'yan sanda, akwai har na 'yan kabu-kabu, akwai 'yan acaɓa. Kuma kowanne cikinsu yana da irin rawar da yake takawa. Kuma lokacin da aka sa shi akwai wani alkhairi da aka hanga ƙarƙashin shi cewa yana iyawa, shi yasa aka hanga shi. To kuma sai da aka yi sikirinin cikin mutane aka ga shi ne ya fi kirki, sai aka ce shi ne. To zo kun ka tarmai da mai adda da mai wui ana sarar shi ana bugun shi, kai shi kasa za ku yi. Dama waɗanda sun ka rage babu irin shi, shi ko ce bai iyawa. Don sai da aka zaɓe na ƙwarai aka ce wannan shi ya yi kowa iyawa, sai aka ɗauko. To da kun buge wannan ya faɗi, kenan wanda za ku jawo bai kai wancan kirki ba. Wai an gane? Kuna fahimta abin da nake nufi ko? Da haka ne ma matan da za su yi ma uzuri. In kana wa wani uzuri, dan shugabancin su kake yi, za ka kasa musu wasu wurare daban-daban. Amma da haka sai su yi haƙuri su zauna da kai shekaru da shekaru, ba su kashe ma aure ba, bi ma'ana ba su sabbaba ma abin da zai sa ka sake su ba. Mutumin da ya gane wannan ba yana jin sauƙi ƙwarai gaske. Shi yasa mu ba 'yan zanga-zanga ba ne, ba 'yan huruji ba ne, kuma shugaba ko ne ne ko wani iri, muna mishi fata da alkhairi, Allah ya sa ya sauke lafiya. Amma muna iya mu yi wa'azi game.
Game da abin da yake shahuwa a ce ne zalunci shugabanni, a ce zamani wannan zamanin shugabanni da zalunci, baka ne ce nan Naija ko na Kebbi ko na ina kan ce wane ba. Ina fatan muna tare sosai. An gane? To ai shugabannin za su. Ai shugabannin za su. Wasu shugabanninmu na Kebbi kaza suke yi, ai da sauƙi, amma wane a in wani abu za ka yi, wane Allah ya taimake ka, ka ji tsoron Allah ka yi mana kaza. Sai ka yi lafazi mai kyau irin wanda ko da ji ya yi sai ya ji daɗi, ya ji ba zagin shi kai ba. Menene ka faɗi magana ce mai sauƙi mai kyau game da shi, shi in ya lura zai gane lallai kana son ya gyara. Wai ko kun gane abin da nake nufi? An gane sosai? Ba wai an ce shugaba bai kuskure ba. Idan ka ce shugaba bai kuskure, to kayi ne, shugaba kan yana kuskure tunda ba annabi ba ne, ba masumi ba ne, kai ma ba masumi ba ne, bal ma ya yi ka ƙoƙari don shi har an ga yana da kirki an ce ya zama shugaba. Kai ba ka cikin wanda aka yi sakine ne, ba ka cikin yan takara, kenan ba ka yi ko kusa kusa da kirkin shi ba. To yanzu ya aka yi ya canza, nauyi ya yi mai yawa, canza lokacin da kuna ganin kirkin shi, nauyin gidan shi da yake ɗauka, yanzu kuma da kuke ganin kirkin shi, nauyin jama'a ne ya yi mai yawa, ko jarka ka ɗauka mai 50 guda biyu kana da yawa, dole ka rage tsawo in ka ji magana. Farko kun gane abin da nake nufi sosai? Allah ya sa mu fahimta. To gashi ne Annabi sallallahu alaihi wa sallam shi alƙali ne, shi shugaba ne, sannan shi ne liman, kuma shi annabin duk duniya. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma shi a shugaban duk duniya, kuma ya yi kowa kirki, ya yi kowa haƙuri, ya yi kowa karatu, ya yi kowa fiqh, ya yi kowa hadisi, ya yi kowa tafsiri, ya yi kowa ne. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Amma wai kun san wasu har sun sheku sun cika hannuwansu da wuyan rigar shi sun shaƙe shi. Sallallahu alaihi wa sallam. Hatta athara hashiyatu ridai rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ala atiki. Sai da wannan, an gane wannan dangarmar ta riga, wannan wuyan riga, sai da ya yi kanta ga wuyan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam da wani mutum ya shaƙe shi. Akwai wani lokacin da aka dawo da wajen yaƙin Hunayn, kamar hadisin Abdullahi da Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu. Me ya faru? Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ci gaba, an samu ganima mai yawa, da ya ɗauki raƙumi 100 ya ba aka da hadis ya ɗauka ya ba aka da hadis ya ba wa ko ya da ibn Hisni wa ama unasan wa athara Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yau ne idan fil qisma. Annabi ya zaɓe su wajen ya fifita su saboda ni yanzu an tashi a nan ya wuri muke, akwai waɗanda yan harkoki sun tashi nan garin ya wuri suna kama jiki sosai, a yi da dukiyarsu, a yi da motocinsu, su ne ke kai na a zage su, a zage su. Shikenan sai aka samu wasu kuɗi da gwamnati ta tashi sai ta yi musu alkhairi mai yawa, kila ba wani 50,000, kai a baka 5,000, kaga zalunci kaza kaza kaza. A'a, ai an tashe shi cikin dare ya kai su 30, kai ba a tashe ka ba. An ɗau motar shi an je wani wuri ta faɗi, kai ko keke ka ba je da shi ba, ko ka manta ne. To ya kamata mu lura, addinin nan addini ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana don mu samu arziki, mu samu rufin asiri, mu samu wadata, tattalin arzikin mu ya haɓako, ƙimar da za mu hangi ƴan uwanmu da ita ta ƙaru. Wannan shi ne. Ina fata muna tare sosai. Allah ya taimaka mana. Allah ya kara rufin asiri. To Allah ya taimaka mana. Ga alhadithu thani wasu cikin babul imama. عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم قال، النبي صلى الله عليه واله وسلم يكتب وجيب ولا تحذيري، اما يخشى الذي يرفع راسه قبل الامام ان يحول الله سبحانه وتعالى راسه راس حمار او يجعل الله صورته صورة حمار. ابي هريره رضي الله تعالى عنه يتي Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu, amma yakhsha allazi yarfa'u ra'sahu, shin wanda ke dago kansa Qabla al-imam, kafin liman an yi ruku, kafin liman ya dago sai ka dago. An yi sujuda, kafin liman ya dago sai ka dago. Ko kana nan kana hangen shi, da ka ga sai dago sai ku dago tare. Kamar wanda in ka je wasu masallatai, subhanallahi masha Allah, musamman na mutanen gida ƙauyuka, tunda an haddace su alam tara kaifa, alam tara kaifa, su alam nashrah, su ne ilafi da sauransu. Ko da liman ka karatu kana ganin da tijawa suna tattara riga saboda sun san ya kusa ruwa, sai a ruwa tare. Bayan haka ba kuma da gangan suke.